Muke jira Allah ya kawo shi. Dan na ga kwanan nan rigima ta kaure tsakanin barista da 'yan biɗa. Mu ko muna gefe muna jin daɗi. Domin na ga har ƙalubalantansa 'yan ɗariƙu suke yi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karya biɗa. Allah ya karya 'yan biɗa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya ba sunna nasara. To malam zai ɗan yi mana tambihi ko da ya ne akan biɗa, tunda ya saba tsokana, na san ba zai bari ba, don mai aiki baya barin aikinsa. Ba zan cinye lokacin ba, ina roƙon Allah ta'ala ya bada nasara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka. A ya suna masallacin ma?
Abu Dhar al-Ghifari.
Masallacin Abu Dharr al-Ghifari Da ke Garki a cikin garin Abuja.
a nan Garki.
A wannan yammaci na ranar Laraba, wanda ya zama 21 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya.
Ya hayo motar gari.
Mun haɗa wannan masallaci tare da babban malami, Malam Ibrahim Aliyu, Abuja ko Kaduna? Abuja, Abuja slash Kaduna slash Kano slash Katsina. Allah ta'ala ya samu dace. Mun riga mun zuwa ƙwararren lokaci, amma dai zan yi faɗi wasu kalmomi mai tariyar baya, sannan sai mu zo mai rabtin abun da halin da muke ciki a yanzu don mutane su fahimci abin da muke ciki. Tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halittu, ake samun tababa tsakanin kuma gaskiya da ƙarya. Ƙarya tana ƙoƙarin sai ta danne gaskiya, amma gaskiya ita ke nasara a ƙarshe. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Da taimakon Allah da nasara da taimakonsa da jin kansa, gaskiya take yin nasara akan abin da ba gaskiya ba. Amma da za mu duba tun manzo na farko, Annabi Nuhu, da Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Nuhu da wato zuwa ga wasu mutane, da Annabi Nuhu sai da ya shekara 950, kamar yadda Katada yake faɗa, ya ce wannan 950 ɗin na wa'azi ne. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Kaga Allah ya kawo wannan cikin Suratul Ankabut a dunkule. Allah madaukin sarki ya aiko Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya zo yayi wa'azi, amma wannan wa'azin da Annabi Nuhu yayi ya gamu da ƙalubale da yawa a gurin mutanensa. Har da ƙarshe Allah maɗaukin sarki ce mai ƙera jirgi saboda za a yi ruwan tufana, ya zanto cewa an tseratar da shi shi da mutanensa. Amma duk lokacin da yake ƙera jirgin nan, ta inda za a gane duk maƙiyin gaskiya iya daga cikin abin da ke kallon mumine wani sa'in yi musu izgili. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. In sun wuce za su mai izgili, yace ba dai izgili kuke min ba, in yau kun min izgili, ni kuma wata rana zan rama wannan izgilin da kuka min. Amma da ƙarshe mutane suka ce la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumin. In dai baka daina abin da kake ba na cewa abota wa Allah shi kadai. Dan wa'azin Annabi Nuhu da sauran annaba shine kira ga tauhidi. Annaba sun kira ne zuwa ga tauhidi. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kuma ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kuma Allah ya faɗa a kun su ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi Fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Kaga duka sun yi kira ne zuwa ga tauhidi. Wannan tauhidin da suka zo kira gare shi, sakamakon Annabi Nuhu dama Allah ya gaya mana wanda ma suka yi imani da shi ɗan kaɗan ne, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Jarraba da Allah ya yi wa Annabi Nuhu, dan kar ka ga wani ɗanka ko ɗan uwanka ya fanɗare, kaga maƙiyan Allah suna ma izgili da shi ka damu. A annabawan Allah ma akwai wanda ƴaƴansu sun fanɗare. Annabi Nuhu ya ce wa ɗansa wa'azi, da ma za a yi halakarwar ya kira ɗan ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Kai ɗana zo ka hau wannan jirgin ruwan da kake izgilanci, zo ka hau, kar ka zama daga cikin wato azzalimai. Amma ya ce da babansa awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, zan buya a bayan wancan dutsen zai kare ni daga wannan ruwan na tufana. Ya ce masa la asimal yawm min amrillahi illa man rahim. Da ƙarshe Allah ya ce wahala bainahum al wa fa kana min al-mughraqin. Annabi Nuhu bai haƙura ba, yana gan ɗansa zai halaka, ya kira ɗan, ya kira ɗan yaƙi. Annabi Nuhu bai tsine mai albarka ba, bai ce ba za ka gama duniya lafiya ba, dan akwai mala da bi duk fandarewar ɗanka ka ci gaba da mai addu'a. Amma da ƙarshe da ya roƙi ya ce da Allah rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Yana roƙon Allah dan ya tsaye mai da ɗan, sai da Allah ya ce mai ya Nuhu innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salih. Sai ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min aljahil. Amma dai da ƙarshe muhawala suka yi ta cewa dole sai sun halakar da Annabi Nuhu. A gurguje idan muka duba za mu ga cewa adawa ma abin da suka yi shine adawa da Annabi Hudu, adawa da Annabi Nuhu. Amma dai daga sai Allah ya ce wa tilka adu jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Allah madauki sarki ce waɗancan fa adawa ne da suke gaba da annabi na. Yace to aikin da suka yi shine sun jayayya da ayoyin Allah. Bayan jayayya da ayoyin Allah sun saba manzansu, sannan sun bi al'amarin duk wani mutum da ya kasance jabbarin anid, mutumin da ya kasance mai tsaurin kai, wato mutumin da ya zama mai ɗagawa, mai ji da kai, mai saba ma Allah, sai suka zama irinsa. To kaga wannan maganar Annabi Hudu ta riga ta wuce. Aka suka yi wa Annabi Salihu. Da ƙarshe ma abin da suka ce, haɗuwa suka yi suka rantse da Allah, suka ce sai sun halakar da shi da iyalansa. Sannan thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Sai mun halar, wato za su kashe shi, sannan kuma su masu gaskiya ne. Wa'annan mutane haka suka yi wa Annabi Nuhu, a Annabi Shu'aibu, cewa suka ce da annabi Nuhu, a Annabi Shu'aibu, a sun yi magana Annabi Salihu. Ina yi a taƙaice ne. In ka kalli Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, wannan shine tsakaninsa da mutanensa. Da ya zo ya gaya musu gaskiya, ya gaya musu gaskiya. Da ya ƙarshe abin da sun mutane suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Sai kuma ya ce awalau kunna karihi, ko dai ka dawo addinin mu ko mu kore ka da garin mu. Har ma suka ce walau la rahatuka larajamnak wa ma anta alaina bi aziz. Ba dan dangi da kake da shi ba da sun mun jefe ka, kai din ba wani gagararre ba ne a cikin. Haka Fir'auna yau Annabi Musa da jama'arsa, bayan an kure Fir'auna an gama da shi. Da ƙarshe sai ce law qatta anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Ku ɗauka imani da Annabi Musa, abin da zan muku shine zan yanke muku hannunku na dama da kafar hagu, ko hannun hagu da kafar dama, shine min khilafin. Sannan daga nan kuma zan tsire ku baki ɗayan ku. To wannan shine abin da biyo dama Fir'auna kowa san ai dan girman kai ne da jiji da kai. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Yayi barna a bayan ƙasa, Allah ya ce innahu kana 'aliyan minal musrifin. In kana da wani mai barna, Fir'auna yana bayan sa. Amma da ƙarshe wannan shine ya shiga tsakaninsu da wa? Da Annabi Musa. Annabi Musa saboda cutar wanda yake suke masa ya ce ya kauni lima tuqunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Me yasa ku ringa cutar da ni Bayan ni manzo kun san manzon Allah ne ni zuwa gare ku. Ma wannan mai ke nuna mutanen Annabi Musa sun san gaskiya, amma suke cutar da annabin Allah. Shi sa kar ka ɗauka a wannan zamanin dan waɗansu mutane sun fito sun musu abin da kake faɗa, suna neman cutar da kai, ka ɗauka rashin gaskiya ne. A'a, Allah ne ya nufe su da halaka, kai kuma Allah ya nufe ka da shirya. Muna ganewa? To kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda duniya take ba taba ganin irin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi komai nasa da Allah yake bashi first class ne. Duk abin da Allah ya ba annabi bai taba ba ɗan adam ba. Ku kalli sunansa. Shi sa wani ya ce wa shakka lahu min ismihi li yujillahu, sai ce fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Yace daga cikin sunan Allah, Allah ya zako manzon Allah suna. Yace fadul arshi mahmudun, ya ce ubangijin al'arshi shine Mahmud, kaga abin yabo ne. Sannan wa hadha Muhammadu, wannan ma abin yabo ne Muhammad. Kaga wannan ala wazni maf'ul, wannan kuma ismu maf'ul, amma duka me yake nufi? Abin yabo yake nufi. To wannan annabin da Allah ya zaɓi mai suna, to kuma sai Allah ya gatanta shi kuma a cikin littafinsa. Ka kula a cikin Alƙur'ani, duk inda ga Allah ya faɗi sunan manzo Allah sallallahu alaihi labari labari ne. Yanzu misali mu game da Malam Ibrahim, a matsayinsa na amini na, ba zan zo na ga ce mai Malam Ibrahim Malam Ibrahim ba, a'a, sai dai ce ya Sheikh.
Allah shiga ta
Amma in zan baka labarin sa a baya, kila ma malam din ba zan sa ba, sai in ce ka san wani Ibrahim Kaduna, amma wannan a bayan gidansa ne.
Allah shi Gaskiya ne.
In na gaya mai wannan, na ci mutuncinsa, domin kimarsa da darajarsa ta wuce na kalle shi na ce mai Ibrahim, dan ba Ibrahim ba ne. Domin ayon da ya haddace sun raba shi da suna a ce mai kawai Ibrahim zalla. Hadisan da ya haddace sun hana a ce mai Ibrahim zalla, sai dai mu ce malam ko kuma mu ce sheik ko mu ce akar makalla. Muna ganewa? Ɗaya daga cikin ɗaliban malam, kila in zai ba da labari malam baya nan, sai ya ce ai je mun game da Malam Ibrahim, mun yi kaza, mun yi kaza. Amma in ya zo gabansa ba zai iya ce mai Malam Ibrahim ba, sai dai ya ce sheik, ya ce kaza. Wannan mai nuna? Yana girmama shi, yana mutunta shi. To Allah sai da ya koyar da mu wannan ladabin game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yanda ga an ambaci sunan manzon Allah Qur'ani, labari. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan duk labari. Amma in dai za a sa harfin nida a kira annabi, to Allah in ya sa harfin nida baya sa Muhammad. Ya ce ya Nuhu, ya ce ya Salihu, ya ce ya Ibrahimu a'rid an hada, ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya ce ya Lutu, ya ce ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ard. Kaga duk wannan ya faɗi sunansa da sauran annabawa. Amma shi annabi in zai ce ya, sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Muna gane ha? To wannan haka Allah yake gaya mana, in dai za mu kira shi, to kan mu kira shi kamar yadda za mu kira su mutane gaba gari. Bayan wannan, rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi gaba ɗaya tsarkakikkiya ce, shi sa Allah ya rantse da shi da rayuwarsa, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kai, Allah ya tsarkake harshen manzo Allah sallallahu alaihi. Harshen manzo Allah bai taɓa faɗa ƙarya ba, komai gaskiya yake faɗa, kamar yadda hadisin Imam Ahmad ya faɗa. Saboda mai Allah ya tsarkake harshen akan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake idan sai ya ce ma zagal basar wa ma taga. Allah da gaba ɗaya ce kai wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan waɗansu ta'adu masu girma. Kai Allah ma ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lakum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
ولو كنت فظا غليظ
Kai.
Ya ka tambayi Aisha wai mai ɗabi'un manzala sai sama, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani ne. Duk inda kaji Qur'ani ya ce kada a yi, to annabi bai ba. Duk inda kaji Qur'ani ya ce ayi, to manzala shi ya fara yi. Annabawa, duk annabin da Allah zai aiko sai ya ce a ƙarshe annabi na zai zo da ƙarshe, za ka ajiye littafin da na baka na Attaura da Injila da Zabura, in ya zo ya riske ka, ka zama mabiyin littafin da ya zo da shi, shine Alƙur'ani. Za ka tashi daga annabi jagoran al'umma, da kai da al'ummar taka, in dai kun riski wannan zamanin na annabi, za ku shiga cikin al'ummarsa. Kai annabin ka fi al'ummarsa, kuma al'ummarsa ta fi al'ummarka. Wannan shine matsayin manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ya ce wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To wannan annabin da wannan nagartar da kake gani, littafinsa da Allah ya bashi shine littafin da ya fi kowane littafi. Domin Allah ya yi ƙalubale, ya ce fa'atu bi suratin min mithli. Da ya ce qul in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah ya ce a kawo, in ka ce da du masu fasahar duniya tun daga na farko har na ƙarshe, mutanen su da aljanu, ka ce su kawo ka kwatankwacin alqur'ani, ba za su iya ba. Wani guri ya ce fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, ku kirkiro surori guda 10 ku kawo in kun isa, in kun ce qur'ani ba gaskiya ba ne. Sun kawo. Da wani gurin ma sai ce fa'tu bi suratin min mithli, ku kawo sura guda ɗaya. To wannan littafin shi Allah ya ba manzala sai salama da ya bashi, sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaru. Mun saukan ma da alqur'ani dan kai mutane bayani. Manzala sai salama abin da Allah ya sauka masa shine qur'ani da hadisi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Sannan manzala abin da ya koyar shine alqur'ani. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ba dan muna sauri ba, da sai mu inda Allah ya ce alkitab kuma ya sa hikima, da kuma kitab da hikima, inda aka sa alkitab da alhikima guda tara, inda aka sa kitab na kira da hikima guda ɗaya, inda aka sa ayatul lahi wal hikima shi ma guda ɗaya. To abin da manzala ya zo koyar kenan. Yanda mafi yawan gurare in ka cire guri guda huɗu a cikin 11 nan, to duka suna nufin Qur'ani da sunna, kamar yadda Imam Shafi'i da wasu daga cikin magabata suka faɗa. Da haka manzala abin da ya zo karantar da shi kenan, littafin asa da kuma sunnarsa, littafin Allah da sunnar manzala sallallahu alaihi. To a cikin wannan da'awar manzala, saboda tsabagen gaskiyarsa da amanarsa, tun kafin a bashi annabta suke kiransa as-sadiqul amin, mai gaskiya ne, mai amana ne. Amma da ya zo yana yin da'awa, lokacin da Allah ya aiko sai mushrikai suka karya shi, suka karyata shi. Bayan sun karyata shi, suka cutar da shi, suka mai azaba, ma'ana suka cutar da shi, suka azabtar da sahabbansa, kai suka kashe waɗansu ma, suka azabtar da Bilal da Khabbab, Sumayya suka kashe ta, haka Yasir ma suka kashe shi. Suka siffanta manzon Allah sallallahu da taɓin kai, suka tuhume shi da tsafi da bokanci, kai suka ma aka je yaƙi suka fitarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama jini, kai suka haɗu ma akan sai sun kashe shi. Duk da wannan tsari da Allah mai na gaskiya da kyawawan ɗabi'u da ƙaunarsa da Allah yake, har Allah da kansa ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna, ka ambata yayin da suke ma makirci, ko dai su tsare ka, ko su kashe ka, ko su kore ka. Allah ya ce suna yin makirci, muna warware wannan makircin ta. Ka dubi Yahudawa, kafin zuwa Annabi sallama so suke a saukar da littafi na ƙarshe wanda su annan mafitar su take. Amma walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi. Abinda suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Wannan kafircewa akan sani ita ce Allah ya ce fala'natullahi 'alal kafirin. Kuma Allah ya ce sun san manzon Allah, sun san gaskiyarsa sama da suka san ƴaƴansu. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Shi sa Abdullahi ibn Salam yake faɗa, ya ce shi manzo Allah yana tabbas shine, ma'ana ya fi gamsuwa Da kasancewar manzon Allah shine manzon Allah akan ƴaƴansa, domin shi manzon Allah komai nasa yaƙini ne, shi kwaɗansa babu tabbas sai iya abin da Allah ta'ala ya nuna masa. ‘Ya'yan uwa, to wannan kawai a gurguje hoto na ba mu na yadda annabawa suka yi gwagwarmaya. Muna ganewa? Duk wani annabi da ka sani sai da ya samu magabta a zamaninsa. To shi sa idan ka zo za ka yi da'awa ta gaskiya, musamman a yayin da marasa gaskiya suka yi yawa, ‘yan bida'a suka yi yawa a gari. Domin ‘yan bida'a, sunan ‘yan bida'a ka san shi shine dillalan sharri. Duk inda sai yaɗa sharri game da Allah, su yaɗa sharri game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yaɗa sharri game da sahabbansa, su yaɗa sharri game da wa mabiya wannan manzanni da wannan manzo da sahabban, sai sun yaɗa wannan. Me yasa? Sun kirkiro wani addini daban. Shi sa za a ji wani daga cikin su akan ana maganar Malam Trump ya ce to a daina karanta mana littafin mu, a je a ringa karanta littafin musulunci. Kaga wannan wato maganarsa ta sa cewa ya bambance tsakanin littattafan musulunci da kuma littattafai da kuma littattafansu. Nasu na kafirci ne ba mu sani ba, na zindiƙanci ne ba mu sani ba, littattafan 'yan iska ne mu duk ba mu sani ba. Amma da abin da sa ya ce a je a karanta littafin musulunci, kar a karanta littafinsu. To kaga wannan a nan gwagwarmaya ta fara. Shi sa idan ka goma baya a gurguje, za ga wanda ya fara gwagwarmaya da 'yan bid'a daga 1978 zuwa yanzu da aka kafa ƙungiyar Izala shine Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai wani bawan Allah, wani malami tsoho a Bauchi, ba wanda yake yi wa hasada sai Gumi. Ba wanda yake hasada sai Gumi. Ya ce Gumi ba malami ba ne, ya ce Gumi kaza ne, ya ce kuma Gumi kaza ne. Har yanzu shi a matsayinsa na malami ba mu ga wani abu da ya fitar da yake nuna malanta ba. Amma ko littafi ɗaya daga cikin littafin Malam Abubakar Gumi ka ɗauko, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ka san cewa wannan yayi aiki dan ya hidimta wa Alqur'ani kuma ya fassara Qur'ani da Hausa, ana nan ana fa'idantuwa.
Ba shakka.
Amma malam, kai ina naka? Mun yadda Gumi ba malami ba ne, amma yayi littafin Al-Aqidatu Sahiha, Yayi littafin tafsiri na Larabci, yayi littafin tafsiri na Hausa.
Bi muwafaqati.
Mu tsaya iya nan. Akramaka Allah, kai da kake malami, ina naka? Me ka rubuta, me ka ajiye? Sai za a ce wai na yin tafsiri, ai tafsirin da yake wai ba, wai tafsirin da yake wai baya kalla. To tafsiri ba kalla, zo ni zan ja ma ayar da ka kuma zan fassara ta da ka. Me wani tafsiri ba ka gani? Wannan alama ce da cewa ba za ka iya karanta littafan ka fahimta ba, ka fito da mutane kai digesting komai. Magana kaza ba tabbata ba, magana wannan magana ita ce ta fi cancanta a fassara wannan ayar da ita. Wannan maganar ita ce ta fi cancantar, wannan magana ita fi cancanta a fassara wannan ayar da ita, baka wannan. To bayan shi ana towa, kasan an yi gwagwarmaya da malamai da yawa, amma bari tsallake yanzu kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Haka Malam Ja'far Mahmud Adam ya dinga gwagwarmaya da su. Malam Ja'far ya ce shi ko a mafarki ya taso ya ga dan bid'a ya faɗi magana bai mai raddi ba, to sai ya istighfari. Suka tsane shi, suka takura masa, amma daga ƙarshe Malam Ja'far, ta yadda za a gana hanyar da yake bi hanya ce ingantacciya, lafiyayya. Malam Ja'far wato bayan mahaddacin Alƙur'ani ne. Malam Ja'far da Allah zai nuna ƙarshensa mai kyau ne, yana sallah ta asuba ranar Juma'a, kafin ka samu sallar da cika wannan daraja to za a caji. Sallah mai matuƙar daraja yana yin ta, yana karanta Suratul Ma'arij. Shine Professor Muhammad Sani ya ce tatlul ma'arij kai taqula lana nasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru. Yace kana karanta mana Suratul Ma'arij saboda a cikin ce fasbir sabran jamila, wai dan ya ce mana mu yi haƙuri, haƙuri mai kyau, ba zan wuce wannan ba, zai taɓa wuce wannan alfijir ɗin, daga nan zai tafi. Yana karanta wannan sura, yana ruku'u, yana sujuda, yana hailala. Aka samu waɗansu maƙiya Allah suka zo suka harfe Malam Jafar. Malam Jafar yana kalmar shahada a cikin speaker. Wato Allah ya yi wannan ne saboda duk wani tsinannen ɗan bid'a ma bai isa ya musa ba, sai dai ya faɗi wani abin da ba. Daga naka zo gurin Malam Albani. Ka san in kana so ka ji ɗan bid'a wato hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi, ce ne Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ka ce mai Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Wannan zai ja ma aya ya taro ka da aya. Wannan zai ja ma hadisai ya tare ka. Sannan duk abin da ka faɗa ana da abin da za a baka amsa. Kuma sai da suke wa Albani, shi Albani bayan hadisi, bayan Qur'ani, bayan addini, to sannan kuma wato computer guru ne, ga boko certificate ɗinsa ba wanda ya sani sai wanda ya gani ya ƙirga su. In kai turanci ma turanci, in kai larabci ma larabci. Yadda dai wanda suka yi turanci a cikin yan bid'a ba su da yawa, ka san diyan ƙauye ne. Suka zo, shi yasa aka samu wani yaro a gabas da gari, ba abin da ya iya yi sai ya ci mutuncin Malam Ja'far, ya ci mutuncin Albani, ya ce kuma duk sun yi mushe, ya ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz, ya ce wai duk sun yi mushe saboda gaba da kiyayya. Malam Ja'far fa ya haddace Qur'ani, na tabbatar babanka bai haddace ba. Ya haddace Qur'ani, na tabbatar kai baka haddace ba. Ba za ka girmama shi saboda Qur'ani ba? Manzo Allah yana girmama masu Alqur'ani. Ka ce kana son manzo Allah, amma me yasa kake cin mutuncin wanda ya haddace Alqur'ani? Ya gama cin mutuncinsa saboda ka san duk mai hankali baya gorin mutuwa. Wai wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Wai ta mutuwa wani mashi ne da baya kaucewa, baya kuskure. In yau ka tsira, gobe in mashi ne kanka ba za ka tsira ba. Da haka duk mai hankali baya murnan mutuwa. Shi sa ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi. Mutane suna ta burin wai in mutu, in mutu, in na mutu wannan hanya fa ba ni kadai zan bi ba, ba ni kadai ba ne. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu yana matashi ba zai mutu in ya tsufa. Ita mutuwa wani kofi ne, duk dan adam, duk wani mutum sai ya dandane shi. Amma da ne ringa cin mutuncin su Malam Jafar da su Albani, ya ci mutuncin su saboda tsabagen bid'a ta mai katutu. To ana nan ana nan, shi kuma yanzu sai Allah ya ɗauki ran mahaifiyarsa. Kaga ai ba laifi cewa Allah ba, kwananta ne ya kare. Ba abin da cewa Allah, kwananta ne ya kare, kamar yadda Malam Ja'far da Malam Albani kwanansu ne ya kare. To kawai abin da ban ji daɗi ba da Ahlus sunna suka yi, dan ɗan bid'a yayi shirme, ku bai kamata ku yi shirme ba. Sannan idan ɗanta ya muku laifi, ita ta muku laifi, ai Allah ta wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Kuma wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani. Da haka waɗanda suke murna suna faɗan maganganu saboda an faɗi maganganu lokacin da nasu ya rasu, wannan ni a wurina ba su kyauta ba. Ai Allah ta idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Me laifin mahaifiyarsa? Wannan mahaifiya tasa a matsayin mu na musulmi muna mata kallon musulma, muna mata addu'ar Allah madaukin sarki ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna ya ce mata. Da haka dan dan bid'a yayi abu na ruwanka da shi, aljanna ta ce dan ya ce Malam Jabir yayi mushe mushe ne, wai wannan yanayi ne dan ya baka haushi. To bai kamata kai kuma ka nuna ka ji haushi ba. Da haka mu tsakaninmu da iyayensu da malamansu in sun rasu mu musu addu'a ta alkhairi. Mu Allah ne yake nuna musu ga irin mutuwan malamanmu. A kalli mutuwar Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, ka san dama ya faɗa ce wata ran wallahi sai an ce ina ma ina nan. Na rantse da Allah da yana nan ana rigiman nan ta Malam Lawan da ka sha mamaki. Wato maza sun faɗi mala. Da ka sha mamakin abin da Idris Abdul Aziz ya Dr. Idris Abdul Aziz suka dinga murna. Amma Dr. Idris Abdulaziz kafin rasuwarsa sai da ya fuskanci jarabawa. Ya zo yana jinya da zai rasu, wanda suke tare a gurin suka ce sai da ya kalmar shahada. Kuma san mai hadisin Abu Dawud ya faɗa akan kalmar shahada. Duk wanda kalmar ta ƙarshe ta zama kalmar shahada, wannan ɗan aljanna ne. Da haka muna sa rai Dr. Idris Abdulaziz yanzu nan yana cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Sannan Idris Abdulaziz ka je ka kalli mutanensa. Imam Ahmad ya ce dama tsakaninmu da su shine ranar jana'iza, wanda za su taru a gurinmu Ahlus sunna ne, masu imani, masu tauhidi, masu sunna, ba 'yan bid'a ba. Amma su nasu in suka taru to za ga irin mutanen da suke zuwa suna yi musu sallar jana'iza. Allah ta'ala ya tsare mu. To wannan da'awar idan ma gangaro Ba wai ina bi daki daki ba ne, zan zo kan ƙarshe, shine kan Malam Lawan Triumph. Babban laifin Malam Lawan Triumph a gurin yan biɗa, wallahi abu ɗaya ne tak, shine yana faɗar abin da shehunansu suka yi ba na gaskiya ba, sannan kuma yana karantar da littafin Jawahirul Ma'ani. A cikin littafin Jawahirul Ma'ani akwai abubuwan da in ka yadda da su, ka san sunanka arne. Yanzu malam mutum ne zai ce Salatul Fatihi daidai take da Qur'ani sau 6,000. Dan Allah, wannan aƙidar musulunci ce? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, sannan ka zo ka ce ga wani ya zo da abin da ya fi shi. Wallahi ko ca kai shari'ar Annabi Ibrahim ta fi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi kyau, wallahi ka shiga cikin hatsari. Balle fa duk salatin nan, ka san su yan wa'ancan ɗaya ɓangaren yan Tijjaniya suna da nasu salatin, shine Salatul Fatih. Su kuma yan Qadiriyya suna nasu, shine salatin Tunajjina, kuma duka a mafarki aka same su. Salatul Fatih a mafarki aka same shi. Wani a Kano wai ya ce salatul Tunajjina ya fi Salatul Fatihi, wai a cikin salatul ya fi Salatul Ibrahimiyya. A cikin Salatul Ibrahimiyya wai akwai tauye darajar Annaba a ciki. Yanzu kaga a nan gurin wa yake tuhuma? Yana tuhumar Allah, yana tuhumar manzon Allah. Domin Allah bai ba wa manzon Allah salatin da ya fi ba, sai ya ba shi wanda yake da tawaya, tauye haƙƙin Annabi. Amma sai ya ba wani malamin Alfakihani nasa kuma cikakke ne. Shi ba Salatul Tunajjina, kamar yadda Nuzhatul Majalis da kuma Alfajrul Munir, Alfakihani ya ce malamina ne ya bani labari, wata rana sun tafiya sai suka je cikin kogi, a cikin kwale-kwale jirgin ruwa, sai iska ta taso mai mamako ta ringa tangaɗi da jirgin ruwan. Wai fa jirgin ruwa yana tangaɗi za su dilmiye. Wai shi malamin Alfakihani nan kawai kama bacci. Wai yana yin bacci sai ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ga wani salati, in kun karanta wannan salatin sau adadi kaza za ku fita. Yace sai ya farka, sai ya gaya mutane, sai suka karanta, sai Allah ya tsiratar da su. A mafarki aka same shi. To abin da zai ba ku mamaki, shi fa Alfakihanin da ya ce malamin sa ya gaya masa, a karni na 9 aka yi shi, shekara ta 834 a nan aka yi shi. Ya rubuta wannan a cikin littafinsa Alfajrul Munir. Shi Alfakihanin yana da sharhi na Umdatul Ahkam mujalladi guda 3. Waɗannan mafarkan ba shi sa ina da wani littafi wai Mu'jamu Marra Annabi sallallahu alaihi wasallam, a menene wai ya kazatan ko menene, haka dai sunan littafin yake. Wai nan an tara mutane ne da suka ga Annabi. Ka san waye na farko? Shine Sheikh Ibrahim Inyas. Wai kullun sai ya ga Annabi, wai yana ganin sa a farke, yana ganin sa kuma ba a farke ba. Sai na Abubakar bai ce ya ga Annabi a fili ba, Umar bai faɗa ba, Uthman bai faɗa ba, Ali bai faɗa ba, Sa'ad da Sa'id duk su ba su faɗa ba, Abdurrahman ibn Auf bai faɗa ba, muna ganin Abu Ubaida duk ba su faɗa ba, duk wa'annan ba su faɗa, Talha duk ba su faɗa ba, sauran sahabbai duk ba su ga Annabi bayan wafatinsa ba har zuwa yau. Amma malamin Alfakihani da Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyas, waɗannan guda biyun su suna guda uku nan suna ganin sa a mafarki ko a fili. Ɗan gata, ni ban taɓa ganin wanda ya fi Abubakar da Umar da Usman da Ali daraja ba, wallahi sai Tijjani da Inyasi da kuma wancan malamin da Alfakihani ya faɗa. To in ba ku yi nufin me kai nufi? Zo su ta ƙarya sun ga Annabi a fili. To ya ƴan uwa, wannan rigima ta mallam, wannan shine laifin mallam. Yana magana akan shehunan su don wani a gabana ya gaya mu, a gabana ya ce bayan Malam Lawan saura kai. Na ce ai ni ba ku iya kama ni ba, saboda ni tunda na gane ku masharranta ne, ba zan ma faɗi maganar da za ku mun sharri ba. Abin da dai ba na san ba kwa so a ce qala Allahu ta'ala, to wannan zan faɗa. Ba kwa so ku ce haddathana fulan an fulan an fulan, wannan duka za mu faɗa. Ba kwa so mu ce a ba ma cewa ba kwa so mu ce mu ambaci biɗa mu rushe ta, duk wannan za mu rushe ta. To da haka Malam Lawan Triumph, na rantse muku da Allah bai yi laifi ba, ba abin da ya musu. Amma menene, sun biyo ta hanyoyin da za a daina karatun Jawahirul Ma'ani, ba a biyo ba, ba a samu nasara ba. To amma da me za su yi amfani ya daina taɓa musu shegunai, ya daina karanta littafansu?
Shine su mai sharri, su gayyato hukuma. Domin haka aka dinga Ibn Taymiyya. Duk kurkukun da ga Ibn Taymiyya ya shiga, yan bid'a ne suke masa sharri a gurin sarakuna, a je a kai shi kurkuku. To da haka shi ma mallam wannan hanyar suke so su biyo masa, su haɗa amfani da gwamnati sannan su je su kai shi kurkuku. Amma sai suka yi lokacin aikin a lokacin da ba za su yi nasara ba. Dalili, gwamnan Kano na ɗaya mutumin kirki ne, na biyu adalci yake so a yi, na uku yana da ilimin boko, su ba su da ilimin boko, na huɗu ɗan cikin gari ne kamar yadda suke cikin gari, na biyar yana jin tsoron gamuwarsa da Allah, da haka abin da yake so kawai a yi adalci. Allah ya saka masa da alheri. Da haka gwamna ya ce a je a zauna da malamai. Suka je suka ɗauko manya-manyan malamansu da suke mugun ji da su, aka zo aka jera su. Ana so a tabbatar da malamin Triumph wai ya zagi annabi. Aka ce magana kaza da kaza da ka faɗa tana ina? Sai ya juya ya ce hayaki fita na kogo, miƙo littafi. Yana miƙo littafi, sai a karanta, a faɗi shafi, a faɗi shekaru. Da ya ƙarshe bayan an gama zama suka ce to dai abin da ake gani malam yana da hujja, amma abin da zai ɗan gyara harshensa. Wannan shine abin da maganganunsu a gurin suke implying. Suna implying cewa abin da ake so ko ya gyara shine ya gyara harshensa. Wannan ko babu wani laifi a ciki. Ko ni yanzu a cikin jawabin nan da ke aisha kaza da kaza ba haka ya kamata ka faɗa, ka gyara harshenka. Malam bai ba kowa haƙuri ba, ya ce ga abin da yake nufi, ga abin da ya faɗa, kuma sun sani. In aka ce wani ya taɓa annabi, ba zuwa yake kawai akwai shi kotu ba, ba kuma zuwa a ɗaure shi ba, a'a, sai dai a tsaya a yi bayani. Yanzu akwai hadisi cikin Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab. Wani mutum yana yawan zuwa masallaci kuma yana da nisa, da haka yana samun takuruwa gurin zuwa. Sahabbai suka ba shawara, suka ce ka samu abin hawa mana. A cikin manganinsa sai ce ni ba na son gidana ya zama ɗamfare ko dab da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabin sai ran sai ɓaci, yanzu wannan kyamar makautakar annabi yake. Ya tashi sai ya garza ya je ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a kira mun shi. Aka ce bawan Allah, me yasa ka faɗi wannan magana? Shin kana nufin su'ul adabi ne ga annabi ko kuma kana da wata manufa? Ya ce a ni manufa ta ita ce, ya ma'aikin Allah, ba na so taku na ya ragu zuwa masallacinka saboda ladan da nake samu. Manzo Allah ya ce abin da ka nema na lada ya tabbata a gare ka. Ba bayani ne ba? Dan Allah in zamanin ne ta zai kaga wannan wai taku ma yafi maƙwabtaka da annabi, taku yafi maƙwabtaka ga annabi, wannan baya san annabi. Amma ga manzo Allah sai ya ƙyale saboda wannan shine daidai. Malam Triumph an zo an tattauna hadisin shayi maudu'i ne, hadisin kwalli la asla lahu, hadisin cibiya a nan yankan cibiya maudu'i ne, bai inganta ba. Kuma dan Allah mai Iraki ya ce wa kaifa kana lam yujidu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Suka ce wa hadisi maudu'i ko a me ya zo malamai ba su halatta maka ambace shi ba. In dai ka san maudu'i ne sai ka bayyana, ka ce wannan fa ba hadisin annabi ba ne, hadisin ƙarya ne. Duk hadisin ƙarya ba hadisin annabi ba ne. Mallam ya ce wannan ba hadisin annabi ne, da haka baya daga cikin cewa an haifi annabi da shayi ƙarya ne, cewa an haife shi da kwalli ƙarya ne, cewa an halicce shi, an haife shi da yankan cibiya da ƙarya ne. Me laifin mallam a nan gurin?
Da sai su tabbatar mai gaskiya.
Da sai su tabbatar gaskiya ne, to sannan sai a ce ya siffanta annabi da tumaki ko da arna, amma sifar da ba tasa ba. Muna gane? To ina ya kwatanta sifar da ba tasa ba? A ina ya kwatanta? To tun da za gane ba Allah cikin nufi, yanzu ina gaya muku wasu abubuwa za ku yadda waɗannan mutanen la'anannu ne, tsinannu ne, ba abin da suke sai sharri. Sharri ne a rayuwarsu. Idan ba sharri ne a rayuwarsu ba, wani ya zo ya siffanta annabi da raƙumi, Alkarmawi, kaji sunansa Alkarmawi,
Wani kuma hankaka.
Ya karmayo ƙarya. Amma kaga wani ɗan bid'a ya ce wannan ba daidai ba, raƙumi ba. Na biyu akwai mai hankaka da igul, kaga sun tada jijiyar wuya. Akwai wani yaro a Bauchi siffanta annabi da damo, shi wannan daidai. A nan garin akwai wani Nura Khalid, da dai wa'an ce dan izala ne, amma yanzu mun ga ya zama Dan biɗa, yana goyon bayan 'yan biɗa, yana zagin ahlus sunna, yana daga cikin wanda suka zage akan magana akan mallam, sai Allah ya kama shi da sharrin da yau mallam, shi kuma nasa ya zama gaskiya. Yace wai annabi yana sallah sai salama, jikansa ya hau wuyansa, annabi ya jira yaro ya tashi, kawai sai siffanta annabi da godiya. Yace kawai yaron nan ya maida annabi kaza, yana ta sukuwa. Dan Allah kaji yan biɗa sun yi magana, kun san me yasa bai su magana ba? Na rantse da Allah da bai goyi bayan su ba, wallahi da su ma sai sun sa an yi maganin sa. Amma tun da ya goyi bayan su akan maganar mallawan, shi ma ba laifi yayi ba. To wannan shi ya nuna cewa yasa muke zargi Abdul Jabbar ma da yan ɗariƙa suka fito aka haɗu da ahli sunna, aka ƙure shi a muƙabala, aka ƙure shi a kotu, kotu ta yanke mai hukunci. Wallahi sun yi haka ne dan yana taɓa shehunansu. Amma wannan shine kyakkyawan zaton mu, don wannan shine abin da wannan ya nuna. Sun mai haka ne dan ya taɓa shehunansu. Su waɗannan shehunan, ni ina mamaki, wai mai bambanci na da Shehu Tijjani? Ni ban gani bambanci ba. Bawa ne shi, ni bawa ne. Ya karanta addini iya nasa irin nasa, ni ma na karanta na irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me bambanci? Bambanci yanzu, bambancin ma shine ni ahlus sunna ne, shi kuma jagoran yan biɗa ne. Inda sun ce suna nema na da laifi, to ga wannan na faɗa, a kai ni kotu. In zo in tabbatar da jagoran yan biɗa ne, in zo da littafi, a kai ni kotu. Inda sun ce nema na suke, nima suka yi ni kotu. Ni da za a ce ma yan biɗa su ɗaure ni na shekara 3 a tsare ina karatun Qur'ani, in dai yan biɗa ne suka kai ni, me asara ta a ciki? Saboda na san maƙiyan Allah ne ba suka kai ni. Ko ya nufin yanzu wannan rigima mallon asara yi? Ba asara yi ba. Ko sun yi nasara a kansa, wallahi bai asara ba. Ko sun yi nasara a kansa, ba su riba ba. Domin mutane da yawa yanzu sun daina, yanzu mu aka fahimta. To wannan abin yasa suke malam Lawan rigima. Dai ƙarshe matakin da suka ɗauka, da suka gaba yadda za su manyan malamanmu na sunna, Sheikh Abba Adam Koki, Allah ya ƙara masa lafiya, Sheikh Abubakar Kandahar, Sheikh Nazifi Inuwa, Sheikh Ali Aliyu, Sheikh Muhammad Babangida da sauran malaman sunna da suke cikin shura, suka tsaya suka yi musu kiki kaka. Kai waɗannan malaman musu addu'ar Allah ya ƙara tsayi rayuwarsu, Allah ya ƙara musu lafiya da wadata. Wa'annan malamai namu Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya shirye musu da zurriyarsu. Suka tsaya da Dr. Bashir Aliyu Umar. Kai dai kana ganin wannan kasancewa ƙaunar annabi a gurin wannan ba ta wasa bace. Amma duka waɗannan suka ce malam Lawan bai su ladab ba. Abin da suka so shine su haɗu da malamu a ce za a ɗaga hannu, tunda sun san ashura sun fi yawa, to sai a ce a ɗaga wanda suka yadda malam Lawan yayi su adabi, to su ɗaga hannu, wanda ba su yadda ba su ɗaga hannu. Muka ce a'a, ku da kuke so ku yi malam Lawan sharri, ku ware ku rubuta ku ce yayi su adabi. Mu kuma ahli sunna mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bamu yadda a cutar da wani ta hanyar zalunci ba, mu ma za mu rubuta sunan mu cewa bai yi ba. Kuma ga hanya mai sauƙi, a cikin duk wanda duk wannan sunayen da suka rubuta wajen mutum 20 da wani abu, idan da tsofaffinsu da 'yan tsakatsakinsu da yaran cikinsu, duk wanda ya isa ya haifi a matsayin ɗa ya zo a ɗauko waɗannan matsalolin su tattauna da malam Lawan, ya tabbatar wa malam Lawan cewa ya yi su'ul adabi. Wallahi tallahi ina da mutumin da ya ce zai ba da miliyan 100 ga wanda ya tabbatar da malam Lawan ya yi su'ul adabi. Amma ba za su iya ba, ba za su iya ba. Su zo su tabbatar malam Lawan ya yi su'ul adabi sun isa, su zo ga su gashi a ɗauko littafi, wani sai a kawo littafi miliyan 1, bayan malam Lawan ya zo da littafan da su 12 ba, kana ciki duka ya ƙure ku, ma ce ya kawo littafi miliyan 1 ta yaya? To da haka ku sani wannan faɗa ne kawai tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma mu ba za mu taɓa sallama malam Lawan ba, in dukkan mu za mu ƙare, wallahi sai dai a ƙarar da mu gaba ɗaya, amma ba za mu taɓa sallama wani guda ɗaya daga cikin mu a zalunce shi ba. Domin mun san ƙarya kuke, azzalumai ne. Ina mai raƙumi, ina mai hankaka, ina mai damo, ina mai guɗiya, duk me yasa bu kawo waɗannan ba? Kawai sai malam Lawan Triumph, wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Suke so su takura masa. To ba za mu bari ba. We can go to any length mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. Ba za mu taɓa yadda mu sallama shi. Wannan saƙo ne zuwa gare su. Ba za mu sallama Malam Lawan Triumph ba, saboda Malam Lawan bai yi su'ul adabi ga Annabi ba. In akwai wani ɗa a cikin ku da yake ganin Malam Lawan ya yi su'ul adabi, ku zo ku zauna ai bayayyeniya, ku kawo hujja, ya kawo hujja a gaban malamai masana. In ya tabbata ya yi su'ul adabi, za mu sallama a kai shi kotu, kuma za mu ba ku miliyan 100. Amma in bai yi ba, to ko ba za mu yadda kawai akan zalunci ko ya ce za a kai shi ba. To wannan shine rigimar da ke tsakaninmu da su, kuma wannan haka za mu ci gaba da yi. Da haka yanzu wanda suka fi hari to ni ne, suna nan suna hari na, ni kuma a can inda na gama da su. Da mahaifiyata tana can unguwarmu Brigade, na samu wani fili na gina mata gida, nake ajiye mota ta a parking space na gidanta. In zan na je bayan mun gaisa da asuba, in zan fita zan koma, in ce hajiya zan tafi, ta ce Allah ya ma albarka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Haka zan fito, haka zan dawo. In na dawo na je ajiye mota, zan je falanta in zauna in gaishe ta, in ce hajiya zan tafi gida, ta ce a tashi lafiya. Ni da babata kullum take mun addu'a. To ya za ku da ni? Ba da za ku da ni. In ka wani abu ya same ni, sai dai in Allah yana nufin ya jarraba ni, ita kuma jarrabawa da ɗaukaka take zuwa. Amma in dai za ku ce, to za mu ci. Shi sa wani daga cikinsu a cikin wannan dambarwar ya je wa Ibnu Taymiyya ƙarya, wai hadisin kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla ko wa lam yakun shay'un ghayru, wai Ibnu Taymiyya yana Musa wannan hadisi. Suka ce wai ya ce wai Ibnu Taymiyya yana Musa wannan hadisin, da haka da Ibnu Taymiyya da musussuka wai abu ɗaya ne, duk suna musun hadisi. Da na tashi nan mugun makareci ne shi, sai na je na ɗauko littafin Majmu'ul Fatawa, na karanta abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya kawo shine akwai ziyada akan hadisin wanda ba ta asalin hadisin da ke cikin Bukhari. Hadisin Imran ibn dan Husaini ne, Imran ibn Husayn. Dan haka ba wannan wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, to wannan ƙari ne wanda malamai suka ce sufaye ne suka ƙirƙiro shi. Kun san me yasa suka ƙirƙiro wannan ziyadar? Dan su kore sifofin Allah. Muna gane ha? Sai su ce ma ai da can Allah ba kan al'arshi ya daidaita ba. To dan haka kaga sun musu ar-Rahman alal arshi stawa, sai su ce dalili wannan hadisin wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, har yanzu Allah ta'ala yana nan ya kasance akan abin da da san yake, ma'ana bai daidaita akan al'arshi ba. Ko Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, nan ma su kushe irin waɗannan sifati na Allah. Na faɗi ƙaryarsa, sai na mai ƙalubale guda uku. Na ce to tun da ya taɓa Ibnu Taymiyya, ni ne na san yan bid'a ba su da malami kamar Ibnu Taymiyya, ba su da shi malami kamar Ibnu Taymiyya da ya rubuta littattafai 300 da wani abu, a wata magana 500 da wani abu, wallahi ba su da shi har duniya tashi. Kai ba ka isa ka taɓa wani fanni na ilimi ba ka ce wai Ibnu Taymiyya ba shi da abin da zai ce akan wannan fannin, babu shi. To sai ne nace to amma tunda dai kuna girmama Sheikh Ibrahim Inyas, to ina da tambaya guda uku a cikin littafinsa na tafsiri. Na ɗaya, daidai gurin wa Maryam ibnata Imran allati ahsana farjaha, sai nace tambaya ta farko, me mun san cewa Annabi Isa yana da uba? Bai da uba. Bayan Maryam ta je ta haifi Annabi Isa, ta zo da shi gari, abin da suka ce masa, suka ce ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba mazinaciya ba, ke me yasa kika zo da ɗa ba miji? Ba sharat ilaihi, ta nuna musu yaron, ta ki magana. Dama an ce an mata magana, ta ce inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. To ana cikin wannan sai ta nuna wannan yaron. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ya zami magana da yaro yana cikin tsumman haihuwa, yaro ƙarami, ya za a mi magana da shi? Da ya ga mutane sun faɗi wannan cewa ya za a yi magana da shi, sai ya ce musu inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, zama mai biyayya ga mahaifiyata. To.
To Annabi Isa bai da uba. To sai na ce mai ya faɗi me Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa akan Annabi Isa. Ya ambaci mahaifinsa, shi ya ce yana da mahaifi, kuma ya ce wane ne mahaifinsa. Kuma ni ban taɓa ganin inda ɗa ya fara zuwa kafin mahaifi ba, sai a wannan kes ɗin da ya faɗa. Amma na ce ya faɗa sati mai zuwa ranar Lahadi a gurin tafsiri, in bai faɗa ba zan faɗa abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa, ni zan faɗa.
Muna jira.
Na biyu, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran, sai ce wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Abinda malaman sunna suke fassarawa, kafin mu baka labarin Annabi Yusuf, baka san labarin Annabi Yusuf ba. Dan Allah, wannan rashin sanin ya kamata a danganta annabi da wata mummunan kalma? Bai kamata ba. In kana so ga tafsirin ayan nan da zai burge ka, dan Allah karanta tafsirin Ibn Atiyya, za ga yadda ya fassara nan gurin, fassara mai kyan gaske. To guri na uku, na gaya mai wani abu, na ce akwai wani guri da ake ce mai ƙala tara a Qur'ani, ƙala ce guda tara a jere a Qur'ani. Na farko shine qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, qala liman hawlahu ala tastami'un, qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la'aj'alannaka minal masjunin, qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin, qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin. Wannan zaka ji aramomi suna cewa qala tara. In an ce ma qala tara, wannan ita ce qala ce a jere a jere a jere, ba wani abu da ya shiga tsakani a farkon aya. To daidai gurin qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, na mai ƙalubale, nace ya faɗa abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa game da Annabi Musa a daidai nan gurin. In bai faɗa ba, to ranar Lahadi zan faɗa.
Muna jira.
Zan faɗa. Muna gane ba yau Ibn Taymiyyah ba, to shi ma ga wannan ya ansa. To dan haka mu gane, kullun za a ringa yin faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Abin da muke so ƴan uwa suna sani, wallahi tallahi Malam Lawan Triumph bai kamanta manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da tumaki ba, bai kamanta shi ba da arna ba. Irin abin da Malam Lawan ya faɗa, malamai magabata sun faɗa. In za su kore wani annabi wani abu, sai ai ya faru da kaza, ya faru da kaza, dan haka ba mu'jiza ba ne wannan, ba kwatanta annabi ba ne da wannan abu, kore masa ne. In ana so in faɗi littafi, a je a karanta Tafsirul Qur'ani al-Azim, ba na Ibn Kathir ba, na As-Sakhawi. Ya zo daidai Suratul Araf, sai ake faɗar mu'jiza ta Annabi Shu'aibu, cewa ai da makaho ne sai zama mai ido, daga baya zama makaho sai zama mai ido. Sai ya ce to wannan ba mu'jiza bace. Me hujjar cewa Musa ba ne? Imam Sakhawi ya ce saboda yana faruwa ga gama garin musulmi, kuma yana faruwa kuma ga arna. Haka Imam Sakhawi ya faɗa. Amma Malam Lawan maganar sama bata kai kamar wannan ba, amma sun sa mai sharri, sun sa mai sharri. To faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a daina ba. Shi yasa akwai wani malamin, ba zan faɗi sunansa ba, yayi magana kan ɗariƙar Tijjaniya, sai aka je a gaya gwamnan garin su cewa aka biyo ta wata manya cewa a gaya mai ya daina. Da gwamna ya kira shi ya ce, ranka daɗe, wannan magana kafta, tun da aka fara duniya ake gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, in ma ka kashe wannan rigimar nan gaba sai an yi wata. Da haka ina tabbatar ma, ba fata nake ba, wata ran kila za su danko Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ya ce shi ma ya gaya ma'aiki. Ba fa san annabi suke ba, ba su da alaka da shi. In kuma su 'ya'ya ne, ga ƙalubale da mu Ahlus sunna da su 'yan bid'a, kowa ya ajiye ra'ayinsa, mu dawo mu addinin Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabban manzala sallama da tabi'ai. Shi sa daga cikin su yana wata wuragiya, ai ahli sunna ba za mu iya karanta muqaddimar Muktasar ba. To shi Muktasar din me shi? Idan ka karanta tun daga Akhdari har ka je Muktasar, ka iya ka kware, a gurin malamai sunanka muqallidi ba malami ba, don maganganun wasu kake karantawa. Maganganun wanne ko ba wannan shine tsantsar Malikiya ba. Malikiya tsantsa an rubuta ta tun daga ƙarshen ƙarni na biyu zuwa ƙarshen ƙarni na uku. Domin a ƙarni na biyu Malik ya mutu shekara 179, ana aka rubuta Muwatta, ita ce asalin Malikiya. Daga nan sai me? Sai Al-Mudawwanatul Kubra, wanda a ƙarni na uku aka rubuta ta. Sai irin su littafin Al-Wadiha na Abdul Malik ibn Habib, irin su Ash-Shamil, irin su Al-Utbiyya, irin su littafin Ibn al-Mawwaz, irin su Al-Mustakhraja ko Al-Majmu'a. Wa'annan su ne manya-manyan littafan Malikiya na farko. Amma Muktasar baya ciki, domin Muktasar an rubuta shi ne a ƙarni na takwas, sai da aka yi shekara 500 zuwa 600 ana Malikiya sannan Muktasar ya zo. To me yasa za a sa shi a lissafi? Duk wanda suka mutu suna Malikiya, mai matsayin su kafin zuwan shi? Kuma kun san irin wannan abu ba fa wani abu ne a cikin Muktasar din ba. Kun san muƙabalan Malam Jirge ko? Ga mai littafi ya zo da tafansa da ilimi, ko wani ya zo ya zane haka, cewa ba shi da ilimi. Aka ce me wannan? Ya ce ra. Me wannan? Kaza ne. Me wannan? Kaza ne. Ya ce to kaga baka da ilimi, baka sani ba. Da haka wannan jinjirin wata ne ranar da ya fito. Aka ce Allahu akbar, malam ya cinye shi. Da Allah ka jira abu dan Allah da kuka ga malam Lawan a gaban shura da ɗan bid'ar da suke ƙoƙarin su takure shi, yaya ta kasance? Akwai wani mai gigima yana gigi, aka ce, ya ce kaga in muƙabala kake so da yaran nan sai a ƙyale ka kuyi. Sai ya shiru, ya ce so yake mana. Mutumin da gaba ɗaya bai san la ilaha illallah cewa wai tana da sharuɗa ba, bai san tana da nawaqid ba, suna kurin sun karanta Muktasar, ga babu ridda a cikin Muktasar. To me ridda take nufi? A ai shi wannan ƙyale musu tauhidur risala, ai Muktasar suke kuri, to a cikin sa akwai babu ridda. Me ridda take nufi? Idan aka kalli wani musulmi aka ce yayi ridda, ya zama me? Ku ban an sa mana. Ya warware la ilaha illallah ko hayin sana nan? Wai sai ce ba wani abu da zai rusa la ilaha illallah. Yanzu idan mutum ya zagi annabi, musulmi ne ko arne? Ya warware la ilaha illallah ko bai warware ba? To shi ya ce ba warwarewa. Kaga shi wancan a ka'idar fahimtar sama bai kamata wato sharrin da suka yi mallam ma a ce sai an tattauna da shura ba, saboda ba abin da ke warware la ilaha illallah. Shi mallam a gurin nasu ma bai laifi ba. To wannan ita ce rigimar, kuma ba za a taɓa daina wannan rigimar ba. Mai raƙumi ba su kai shi ba, mai damo ba su kai shi ba, mai igul da hankaka ba su kai shi ba, mai godiya ba su kai shi ba. Duk wannan sun yi shiru. A cikin su aka samu ne yana waƙa, Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehi ya fi Allah Ubangiji na, har yau ba su kamo shi ba. Da mai afuwan afuwan ya Barhama, aikin da ka bawa Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. Duk wannan ba su kamo shi ba. Wa'annan ba duk suna cikin su. To Malam Ibrahim ya ce ko dai lokacin ba kafa shura ba, in ba kafa shura ba ai akwai Muhammadawa, akwai Tijjanawa. To abu na kusa da ƙarshe, akwai wani malami a garin nan, in ya samu jahilai sai ya rudar da su. Wayansu suna daga cikin mutanen da suke cewa malamin nan yana da kyawawan ɗabi'u, ko malam ma ya ce yana da kyawawan ɗabi'u da mu'amala. To wannan kai da shi ta shafa. Yawwa, ni zan faɗi matsayata a kan shi. Wannan malamin ya zo ya yi ƙalubale, ai kun ji shi, ya yi tahaddi, ya ce wannan hadisin na iftarakatil yahudu ala 71 firqa wa iftarakatin nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Cewa Yahuda kaso 71, Nasara 72, wannan al'umma za ta kaso 73, 73 na 72 duk yan wuta ne, ƙwaya ɗaya ce aljanna. To sai ce ya kalubalanci duk duniya, ya ce an rubuta littafai akan almilal wa Nihal, amma duk duniya ba wanda ya istiqsa'i. In an ce istiqsa'i ana nufin wanda ya bincike na kwakwaf ya gano adadin wannan 73 da sunayen, sai ce ba malamin da ya taɓa yin haka. To ni ba Farfesa ba ne, ni digiri na ƙwaya biyu ne, shi kuma Farfesa ne. Amma na ce wannan magana ƙarya kake Farfesa, wannan maganar Farfesa ƙarya kake yi da kace ba malamin da ya taɓa yi, wannan ƙarya ne. To amma bari ni in tabbatar da ba zan faɗi littafin wani malamin sunna ba, zan faɗa ne daga malamin Ƙadiriya, daidai na ƙadiriyar namu ne, shine Sheikh Abdulkadir Jilani. Wannan namu ne, muna ji da shi, muna ƙaunarsa.
Allah ya masa rahama, Allah ya yarda da shi. Da kuma malamin su Malam Alhaji Ibrahim Inyas. Haka suka rubuta ko Alhaji? A yadda suka faɗa haka na faɗa. Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas. To duka sun yi bayani. Ibrahim Inyas akan wannan abin da ya yi, har muka samu mu haƙura malamin nan da shi, Allah ya saka mai da alheri. Akan wannan aikin muna sa Allah ya saka mai da alheri. To Ibrahim Inyas sai da ya kawo wannan 73 cif cif ya kawo su. Mu'tazila 20, wane Shi'a 22, wane 20, wane 5, wannan uku, haka ya lissafo sai da ya faɗo 72. Sannan cikon guda ɗayan ya ce ta al'umma ce guda ɗaya, su ne ahlus sunnatil baida. Ya ce su haka ya rubuta, ya ce su ne ahlus sunnatil baida, su ne ahlus sunna da suke tsaya akan sunnar annabi faratas. Kaga Ibrahim Inyas ma ya yi ishara zuwa ga ahlus sunnati wal jama'a. Kuma kaga wasu suka ce gaskiya shine abin da maki ma ya ba da shaida. To sai na biyu Abdulkadir Jilani. Na fara ambatar Ibrahim Inyas, shi ya zo da ƙarshe, amma saboda malamin yana bin hanyarsa. Akwai littafin Algunya li talibi tariqil haqqi nawa na Abdulkadir Jilani. Shi bayan ya kawo 73, na ukun sai ce waɗanda su ne za su tsira. Haka shi ma Malam Ibrahim Inyas ya ce alfirqatun najiya, firqar da za ta tsira, hum ahlus sunnatil bayda, su ne ahlus sunna da suke zaune akan sunna faratas. To shi ma Malam Abdulkadir Jilani abin da ya faɗa kenan, ya ce ita firqatun najiya hum ahlus sunnati wal jama'a, su ne ahlus sunna wal jama'a. To shi Abdulkadir Jilani in ka je littafin sana Al-Ghunya, za ga in ya ce Mu'tazila kaza ne sai ya zaro sunan su duka. In ya ce Shi'a kaza ne sai ya zaro sunan su. Muna gane? In ya ce suwana kaza ne sai ya lissafo sunan su. In ya ce mushabbiha, in ya ce mu'attila, duk zai bayani. Sai da ya lissafo su da sunan su. Dan Allah waɗannan littafan guda biyu sun ƙaryata wancan farfesan ko ba su ƙaryata shi ba? Ka ƙarya yake kenan a ilimi. Shi sa da ƙarshe sai na mai nasiha. Ai za ku ga bidiyo na yana yawo. Sai na mai nasiha na ce to ya daina kurin ilimi, ba wanda yake da ihata ka ce ka kewaye ilimi da sani. Yanzu idan na zo nan gurin ina ganin kuna zaune a nan, ni ne malamin ku ne ɗaliban. In na ce ba abu kaza kuma akwai, wani ne daga cikin ku zai ce mun akwai, kuma ya nuna min inda yake. Kamar yadda na ce mai akwai, na nuna mai a cikin Kashiful Ilbas na Sheikh Ibrahim Inyas, kuma na gaya masa a cikin Algunya ta Abdulkadir Jilani. Kuma in malam yana son adalci ya je ya duba. Na ce abu biyu ne, ko dai ya sani yana tunanin mutane jahilai ne ba sa karantawa sai ya fito yi wannan maganar, ko kuma bai sani ba. To nasiha ta nan, in ya sani yayi wannan abin, akramakallahu, ba a yi wa ilimi haka. Shi ilimi gaskiya da gaskiya ne. Malik ibn Anas iya nan a cikin Tanwirin Hawalik, an mai tambaya 40 da wani abu, ya amsa 10, sauran 30 da wani abu in yau sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuma dama Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, kuma Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dala mun gane? In dama ka sani ka zo zaka rikitar da mutane, ka ji tsoron Allah, wannan haramun. In ko baka sani ba, akramaka Allah, to dama mu mun san ba komai ka sani ba, kamar yadda mu ma ba komai muka sani ba. Bal ma mu ƙananan ɗalibai ne, ba mu san komai ba, shi yasa muke kurakure, muke faɗa ba daidai ba. Amma kai ka kai makura ta ilimi, farfesa ne kai. Yanzu ni da gani nan a karatun arabiya ko na addini, wala ban da takarda ko ɗaya. Ni firamare na boko ce, sakandare na boko ce, diploma ta boko ce, digiri na ma boko ne, masters ina ni boko ne. Ni takarda da kalla ni dan boko ne tsantsa. Amma kai ko farfesa ne na ilimi, makura kenan. To in baka sani ba, gashi nan an gaya ma, akramaka Allah, ka je ka karanta. In ka karanta kaga abin da muka faɗa gaskiya ne, dan Allah ka fito ka ba al'umma haƙuri akan wannan kuri da cika baki kai. Kuma wallahi bari in ga mu, kar ku yarda da jiji da kai.
Duk mutumin da ya daga kansa sai Allah ya dawo da shi, amma duk wanda ya kaskantar da kansa sai Allah ya daga shi. Shi yasa mu da ke ganin mu a nan gurin da ku gaba ɗaya, wallahi ba abin da muka sani sai ɗan kaɗan. Shi yasa a karatun mu akwai kuskure, akwai ba daidai ba. In ka ce za ka bi mu ka samu kuskure, wallahi ba sai ka je ka biyo ba. Mu muna da kurakurai a cikin karatunmu, muna da kurakurai a cikin abubuwa da yawa. Da haka mu ce mun iya ba, mu ba malamai ba ne, har yanzu ɗalibai ne. Kuma in ka ji wanda daga cikin mu ya faɗa, wallahi ba wai da wasa yake ba, wallahi ɗalibai ne mu. Yanzu nan da kake gani, a gobe zan fara yin lacca da na je zan karanta Arabiya a jami'a, zan yi postgraduate diploma. Ba dan na zo ba da gobe zan fara shiga lacca. In na gama arabiyan nan sai in je in yi masters, in na gama kuma sai na je ne PhD. Kaga kafin nan na goge a Arabiya, ko ba haka ba? To haka ake yi. Amma ka zo kana cika baki kana kuri, wannan ba daidai ba ne. To kuma da haka za a ci gaba da tafiya da bid'a da sunna. Za su faɗa, za mu faɗa, za su ce, za mu ce. Da haka abin da muke nema a gurinku shine addu'a. Mutane da dama sai su ce mun, barista kai ne a gaba, kai suke jira yanzu, saboda yanzu da Malam Lawan ya fito ba wanda yake ba Malam Lawan kariya kamar ka. Ni ba Malam Lawan nake ba kariya ba, shi ma karya suke ji cewa shi nake ba kariya. Ni ina ba gaskiya ne kariya, ina ba sunna kariya. Da haka abin da ne akan Malam Lawan, wallahi ko kai za a yi wannan sharrin sai na kare ka. Wannan sunna ba za mu bari a taba ta ba. Kuma mu matsalar mu shine in mun zo kare sunna, kar ga muna mutunci da kai mun rufe ido mun yi magana. Muna gane ha? Ai ta Malam Bello Yabo aka ce wai wani ne ya zagi annabi, ya ce aka ce ai mahaukaci ne, ya ce mu ma ana zagin annabi muke haukacewa. Wai ba da ya haukace ya zagi annabi ba, to mu ma ana zagin annabi muke haukacewa. Kaga in mun ɗaukan mai mataki, kaga muna mahaukata muka ɗaukan mai mataki, da haka ba yadda za a yi. To da haka idan mun zo bayani akan sunna, mu abin da muke so shine ai adalci. Da haka gwamnan Kano matakin da ya ɗauka ya yi adalci. An je shura, Malam Lawan ya faɗi manufarsa, Malam Lawan komai nasa ya fito, duk jama'a sun gani. Amma su yan bida so suke sai an ce Malam Lawan ya yi su'ul adabi. Mu ko ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu yadda ba, bai yi ba, ko ba za mu ce ya yi ba. Amma gwamnan Kano wallahi Alhaji Abba Kabir Yusuf, ani ban taɓa, bai taɓa burge ni ba irin akan kes ne. Ya burge ni, naji ina son sa, ina ƙaunarsa, kuma zan ci gaba da mai addu'a Allah biya masa bukatunsa. Saboda haka ake son shugaba. Sun so su yi amfani da cewa Malam Lawan ba shiri yake da gwamnatin Kano ba, bari a janyo gwamnatin Kano ta yi maganin sa. Amma da yake gwamnan adali ne, sai ya ce a abin da Allah ya gaya mana a littafin shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Gwamnan nan ya duba cikin suratul nisa ya ga gaba Yahude za a dora mai laifin da ba nasa ba, Allah ya kare ba Yahude, sai kalli cewa ai shi tsakaninsa da Malam Lawan ƙauna ce ma, da haka shi ba zai rama ma, in ma ya mai laifi ba zai rama wannan laifin da mugunta ba. Sai ya ce Qur'ani abin da ya gaya mana, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi ma araka Allah wala takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafurar rahima wala tujadil 'anil ladina yaktanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati amman yakunu alaihim wakila. Yaga wannan ayin an saukar da su an kare ba Yahude, to shi ma bari ya kare gaskiya. Ya ba shura, shura ta aiki. Yan bid'a suka zo so suke sai an canja result, result bai canji ba. Su sun tattara a gefe guda sun ce Malam Lawan yayi su'ul adabi, mu ko mun tattara a guri ɗaya mun ce bai yi ba. To me laifi a ciki? Ko bai yi ba? Domin gashi nan a gaban ku kun kasa tabbatar masa. Sai da ya gama muku a gurin shura ko ya gamsu, waɗansu daga cikin ku suka fito midiya suna bayani. A lokacin duk wanda ya ce sai mun ce, duk wanda ya shiru sai mu mai shiru. Da haka jama'a wallahi ba za a taɓa daina faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba, ba za a daina faɗa tsakanin sunna da bid'a ba. Ko mu ne a gaba, ire-iren mu da kuke gani mu ne a gaba. Abinda muke buƙata a gurin ku shine addu'a, domin makirci za a yi shi kala-kala. Ni na san duk yanzu wannan lecture da na yi za su je su bibiye ta su ga ina ne ni ma ne su adabi, ni ma a miƙa ni. Dama ni ta hanya biyu suke so su kama ni, ko dai su ce na yi su'ul adabi, ko kuma su ce na taɓa musu mutunci, defamation of character, su ce za su kai ni kotu, su ce za su kai ni kotu. Wala ba na tsoron kotu.
In dai akan gaskiya ne, ni ban wani tsoron kotu. Lala mun gane? To abin da muke buƙata a gurin ku shine addu'a. Ku yi mana addu'a, Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya. Allah maɗaukin sarki ya ɗora mu akan gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da bin san zuciya. Allah ya taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaki malaman da suke tafiya suke jagoranta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki wannan sunna. Ya Allah, ka taimaki wannan sunna. Allah, an so a karya mu tun sama da shekara 50, amma Allah maɗauki sarki ka ba mu dama muka zo yau, kuma Allah ka ba mu dama zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ka ɗora sunna akan bid'a. Allah ka ɗora daidai akan ba daidai ba. Allah ka ɗora gaskiya akan son zuciya. Allah ka ɗora duk wani abu mai kyau akan abu mara kyau. Da ƙarshe sun je kotu. Da wannan zan rufe. Kotun sun kai gwamna, sun kai commissioner of police, sun kai attorney general, cewa lallai sun nemi order of mandamus. Naga face ɗin abun, order biyu suka nema, certiorari ko certiorari da kuma mandamus. Wannan suna so kila ajiye, duk da ban karanta ciki ba, zato nake kila suna nufin a ajiye aikin da shura ta yi. Na biyu kuma wancan suna neman a compelling waɗannan mutane guda uku, da gwamnati da commissioner of police da attorney general, su kai Malam Lawan kotu. Wato abin da ba sani ba, su ma ɗan tsaya ana ja da su a nan gurin shefu musu mutunci akan su je kotu. Kun sa abin da ya sa tun asali ma mu je kotu ba? Da mun je kotu, da yanzu ba a yi tattaunawa nan ba, da yanzu mutane ba su gane gaskiya ba. Da mun je kotu, da ba a samo mai raƙumi ba, da ba a samo mai damo ba, da ba a samo mai hankaka ba, da ba a samo mai godiya ba. An gane? Da kuma Malam Lawan yanzu wannan ɗaukakar da ya samu da bai samu ba. Amma muka je aka yi abin da aka yi, suka ce ba su yarda ba. Wai wajen kotu suke so a je. Wanda ya ba su shawara, gurguwar shawara ya ba su. Kuma za ku gani za a je kotu. Wancan ma da aka je kotu ba a yi nasara ba, ai an ba shi daman, an ba shi, sai ce minti 10 ba zai ishe ni in kare kaina ba. Amma Malam Triumph a minti 1 ko minti 2 ya gama bayani. Ba wai dan ya fi wannan malaman ilimi ba ne, a'a, ya fi su gaskiya ne. Ka san wani mawaƙi waƙa ya ce ka fi su gaskiya baba. Ana matan gane to da ka fi su gaskiya Triumph shine abin da ya faru. To sun je kotu. Da haka mu ce kar su je kotu ba, muna jira. In sun je kotu, kaga sun yi dragging mu zuwa kotu ko? To za mu je. Kuma za a je, za a yi abin da za a yi. Kuma dai da ƙarshe su sani, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmagu. Gaskiyar ne ita za ta rinjaye. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan tabarki madaidaici. Nan gefe na ga babban malami ko ina zaune, kuma sai ga wani yaron mu ya zo ɗan Katsina, amma dai ba zan yi magana ba saboda in ne magana kan Katsina shine na ƙarshe sharri zai mun wallahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a takbir, a takbir, a takbir. Babban malamin musulunci, gangaren gwanin Alƙur'ani, barista masanin dokar ƙasa, kuma bakanan da muka sa shi a tsakiya wanda ba yadda ya iya da mu. Ita Katsina uwa ce, kuma ya riga ya sani. Can a taro shi, nan ma a taro shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Yanzu haka ma ina sa ran ya zo ya risina wajen mu'ashara, yana ganin ya za a yi da shi. Mu kusa mu sallame shi. Bari dai a ɗaura aure, in aka ɗaura aure dole ya zo ya duka ya gaida mu, kuma a Katsina za a ɗauro shi. To Allah ya saka malam da alkhairi. Muna godiya akan waɗannan tambihatu. Ƴan uwa, har kullum idan aka samu baƙon malami irin haka, kamar yadda na sha faɗa mana, sai kaga ya fito ma da wani abun da hankalinka bai kai akan shi ba. Muna ganewa? Na haka baƙo alkhairi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka barista da alkhairi. Kasancewar lokaci ya tafi ko muna da wasu abubuwa a gabanmu wanda suna da muhimmanci, kuma mun san ƴan uwa za ku so a yi ta karatun na hagari ya waye ko? Ya musamman wanda baya da mata, mara mata ko wanda ya baro ta gida zai so hagari ya waye. To akwai ɗan uwa a Sheikh Nura Yar Aduwa As-Salafi, Allah ta'ala ya kawo shi, za mu so ɗan lokaci ƙanƙane ko ya rufe mana da addu'a ko ya kalmar da bata wuce ɗaya biyu ba, insha Allahu sai mu ga yadda za a yi insha Allahu. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babban masallaci na Juma'a na Abu Dharrin Al-Ghifari da ke nan Garki a garin Abuja, birnin tarayya. Manyan malamanmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar da darasi na at-tarbiyya ala manhaji ahli sunna wal jama'a. Ina bisa hanya ina bin karatun shi. Kuma na tadda ƙanena barista Sheikh Ishaq Adam Ishaq Kano, shi ma yana gabatar da muhadara. Ɗan uwa bawan Allah sirikina, wannan bawan Allah sirikina ne, bawan Allah. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, nan gaba insha Allah kaɗan in ya ganni sai ya koma mita 3 ya kawo gaisuwa da neman albarka, in shafa mai ka in ci Allah ya maka albarka. A gurguje kalma ɗaya zan faɗi kawai. Maganar firak na aƙidu da ake da su cikin addini, manyan su guda huɗu ne. Dukkan rassan da ke hitowa jikin wa'annan ne. Na farkon su su ne al-khawarij, na biyun su shine shi'a, na uku ita ce al-mu'tazila, sannan kuma wato na huɗu al-qadariyya. Da khawarij da shi'a da mu'tazila da qadariyya, duk wata aqida muguwa cikin wa'annan take hitowa. Ahlus sunna wal jama'a ita ce wannan ƙungiya ɗaya mai tsira. Kamar za Allah ya ce, aka ce wacce ce cikin guda 73 ɗaya, ya ce hiyal jama'a. A wata ruwa ya ce hiyal lati kanat alama ana alaihi al-yawma wa ashabi. Allah ta'ala ya datar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Barista muna mashi addu'a, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah shi kara mai dukkan sharri. Wallahi ina bibiyarsa, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kamar yadda ya faɗa, al'amarin nan na jihar Kano da ke faruwa na wannan turka-turka yana daga cikin gaba-gaba wanda kullum ya ba da lokacinsa wurin tantance wannan matsala da ba da kariya ta sunna da ture waccan bid'a da ake nema ta mamaye ahalus sunna. Muna mai addu'a Allah ya mai sakai alkhairi, Allah ya ƙara ba shi kariya, ya kare mai dukkan sharri. Du'an da ke neman ƙulla mai sharri, Allah ya maida masa sharrinsa a kansu. ‘Yan uwa, lokaci ya riga ya yi, in Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba ma tattauna in Allah ya yarda. Muna addu'a du'an da ke wannan wuri Allah ya biya ma kowa bukatun alkhairi. Duk abin da ke damun kowa Allah shi ta'ala ya yaye masa. Marasa lahiya Allah ya ba su lafiya. Talauci, tsadar rayuwa, Allah ya mana maganinsa. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.